Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ni ne naku Umar Description, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin namu, inda yau za mu yi magana akan aiki ko kasuwanci a hannu. Bayyana ɗaya daga ciki, wanne ne za ka fi karkata a kai? Shin aikin ne za ka fi mai da hankali ko kasuwancin ne? Musamman ku da kuke da yara da suka tasa, ya kamata a ce kun san yadda ya kamata a ce sun fi mai da hankali wajen rayuwarsu. Wani yaron za ku samu cewa an matsa mishi cewa ya je kasuwa da waye da waye, a halin kuma aiki shi zai fi cancanta da shi, har ya iya kai shahara, ya iya samun wani ɗaukaka. Wani kuma ku iya samu cewa an ƙallafa rai cewa sai dai ya yi aiki, amma ƙila inda kasuwanci ne zai iya, sai ku ga ya samu shahara da ɗaukaka. Ko ni nan gida akwai wani ƙanina, gwanda mai sana'a dubu bisa dubu akan aiki. So nan shi ne sun month, sai kuma wannan shi ne fate line. Kun gane? So abubuwa guda biyu da za mu fi la'akari da su kenan, fate line da sun line da duniyar sun kai. Farko yana da kyau ka fara duba sun line ɗinka is very clear, which means idan a nan duniyar sun ɗinka kana da wani zane da is very kamar na wannan kenan, amma shi wannan ba za a kira shi sun line ba saboda ba long ba ne. Kana da wani zane a haka, kuma kana da wannan misali, kana da sun line very clear, ba wasu zanuka da suka ɗan rirritsa ko suka lallatsa. So ba wani zane da ya zamto cewa akwai matsala a gurin. So ga mai wannan, aikin gwamnati zai fi kyau da shi ko zai fi cancanta da shi. So sai misali sun line ɗinka ya taso tun daga nan jikin lifeline. Bai zamto lallai dole sai ya kasance haka ba, amma ya zamto dai ya taho daga nan dai duniyan, daga tsakiyar hannun dai ko daga gefen hannun nan inda lifeline ya fara. To ko da daga yankin brain line ya fara nan. So wannan shi ma abin da yake representing, da sana'a gwara aikin gwamnati, aiki zai fi maka amfani ko aiki zai fi dacewa da kai. Sabida wannan alama ne na cewa in ka tafi kana aiki za ka fi samun shahara da ɗaukaka fagen tafiyan aiki, ka kuma cimma nasarori na rayuwa a kan ka je ka faɗa sana'a. So in fate line ya fara daga nan ya tafi nan, shi ma alama ne da yake nuna cewa za ka samu nasara a aikin gwamnati ne. Za ka iya samun cin nasara ko cin galaba a kan fagen aikin gwamnati ne. So in ya taɓa kuma shi wannan zanen ya yi haka, still shi ma abin da yake representing kenan, za ka zamto cewa mutumin da yakan iya samun shahara a fagen harkar gwamnati ko ɗaukaka a fagen harkar gwamnati. So what next, private job ko kuma business? Kana da sun line haka, kun ga wannan bai tafi straight ba, ya ɗan yi lagwai-lagwai ko in ce ya ɗan laƙale, ko kuma kana da wasu zanuka kamar guda uku ko huɗu a nan haka ko biyar. So wannan is better to you to do private job. Private job kamar a ce tafiyar da kamfani, aikin dai da ba na gwamnati ba, amma ya zamto kamar aikin albashi. So shi ma abin da yake, ko in ce abin da shi yake representing kenan, cewa za ka iya samun shahara a wannan fagen, za ka iya samun ɗaukaka a wannan fagen. So amma still za ka ɗan fuskanci ‘yan wasu ƙalubale kafin cimma nasara. In ka ce aikin gwamnatin kuma za ka yi kana da wannan, za ka sha wahalalluka sosai. So sai ya zamto cewa misali wannan zanen sai ya yi haka, fate line. So shi ma abin da yake representing kenan, it's better to you ka yi aikin private work akan government job. So in fate line ɗinka ya fara daga nan kamar yadda na wannan yake, sai ya tsaya a nan kawai, iya nan kawai. So bayan wannan ɗin da kake da shi, sai wani fate line ɗin still sai haka. So a irin shekaru 35 kan iya zamto za ka iya sauya aiki ko ka canja wani aikin da kake, ka gane? Kuma bai zama lallai dole za ka canja aiki ba, zai iya zamto za ka iya sauya gurin aiki da kake. Zai iya zamto cewa ko transfer ko wani abu haka. Still yakan iya nuna cewa In ka bar wancan aikin na private job ɗin, ka bar aikin da kake, misali asalin aikin da kake, to za ka iya fara business wanda nashi ya rabe ɗin nan kenan. Kun gane abin da yake representing kenan? Ma'ana da kana aiki ko kuma za ka yi aikin, amma zuwa wani lokaci za ka bar aikin sai kuma ka koma business. Shi ma haka yake representing, ko in ce abin da yake nuni kenan. So sai mu koma next, sai zamto kana da wanda ya yi haka. So shi abin da yake representing nasara daga wani ƙasa ko wani yanki haka, shi ma fagen aiki yake representing. Amma sai misali ya fara daga nan sai haka. Kun gane? So ko kuma wanda ya nashi nan ya yi haka. So wannan yana nuna cewa business zai fi karɓan ka, ko in ce zai fi dacewa da kai, business ya fi cancanta da kai. So still sai kana da clear soul line, sai kana da trijet. To shi kuma yana nuna cewa zaka iya kasancewa kana business still kuma kana aiki. Still kana aikin ka kuma kana ɗan taɓa wasu businesses ɗinka, kuma duka za ka iya samun shahara a cikin waƴannan fagagen. Amma ya zamto akwai wasu ɗan zane a nan ko a gefe. So shi kuma abin da yake representing yana nuna cewa ka kasance mutumin da still kana private job ɗinka kuma still kuma kana wani aikin daban. Kana tafiyar da wani harkar daban ko wani kana gudanar da wani abun daban. Kun gane? Abin da shi yake nuni kenan. So misalin karatun sai a tsanake ake biya, sai a tsanake za a dinga bibiya. In ana saurin nan kawai mutum gani zai yi kawai har a gama bai gane ba. So in kana son number na, kamar yadda na faɗa, 07016333007. So still a dangane da hannunka. Kun ga fate line ana la'akari da shi sosai sosai a fagen dubiyar sana'a ko abin da ke da alaƙa da aiki. Fate line na ɗaya daga cikin abin da aka iya lura. Kuma still fate line sometimes yakan iya fayyace mana irin aikin ko sana'ar da mutum ya fi cancanta a ce ya je ya yi. Still burji na maganan wannan, masana burji za su iya gane cewa ga sana'ar da kowane burji ya kamata. In fate line ya taho duniyar Saturn, to wannan yana nuna cewa sana'a zai fi karɓan ka, kuma tafiyar da sana'a zai fi dacewa da kai sosai. It's better to you ka yi sana'a. So in ya zamto still fate line ɗin naka ya yi haka kenan ko? Kun ga ya raba kenan. Private job zai yi kyau da kai. Muka ce private job shine irin sana'an da ke da alaƙa da, kun gane, aikin da ke da alaƙa da ba na gwamnati ba. So ya zamto misali ya tsaya a nan. Haka. Wannan ya nuna cewa za ka iya private job kuma za ka iya government job. An gane? So amma at least wannan zai nuna cewa akwai lokacin da wannan za ka quitting wannan job ɗin. Irin shekaru 50 ɗin nan ko 56. Za ka iya ajiyewa ka koma yin wani abun daban kuma. Abin da yake nuni kenan. So da fatan kun ƙaru da videos ɗin namu. Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. In baka subscribe ba, ka je ka subscribing. In a TikTok ka yi liking da sharing naka ne. Na gode, assalamu alaikum.